Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wata kota a nan Kano ta yanke wa mutumin nan da ya kashe matarsa ya binne gawar a gidan saboda ɗumaman tuwo hukuncin kisa ta hanyar rataya. Zargin kayi nayi na kuɗaɗen ɗaliban Health Technology da ke nan Kano sama da miliyan 17 da ake zargin hukumar gudanarwar kwalejin tayi da kuɗaɗen ɗaliban ya janyo majalisar dokokin Kano ta kafa kwamiti na gaggawa domin dai a lalubo bakin zaren kan wannan batan dabo da waɗannan kuɗaɗen ɗalibai suka yi, kuma ba tare da an ba su rasiti ba. Ko kun san abin da yake janyo nankarwa a jikin mata? To muna nan tafa da bincike a kai. Nan gaba kaɗan ƙasar nan za ta fuskanci ƙarancin iskar da mutane za su shaƙa domin su rayu. Sai a biyo mu don jin ra'ayoyinku kan wannan batu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Shirin namu na wannan lokaci da zai fara ne daga zauren majalisar dokokin jihar Kano, inda a yau ta kafa wani kwamiti na gaggawa domin da ya bincike game da batun koken ɗalibai na kwalejin Health Technology da ke nan Kano da suka yi ajiya. Idan mai sauraro ka iya tunawa dai, a jiya ne waɗannan ɗalibai mazansu da mata suka shigo tare da takardarsu suka shigar da ƙorafi a teburinmu na Inda Ranka. Bayan gabatar da ƙwaƙwaran bincike da kuma yin nazari akan wannan rahoto, muka kuma fitar da shi tare da muryoyin ɗaliban. To a zaman majalisar na yau dai, majalisar ta gabatar da ƙudiri na gaggawa domin dai ɗaukar mataki akan wannan batu na ƙorafin waɗannan ɗalibai. Ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Doguwa, Honorable Salisu Ahmad, shine ya gabatar da ƙorafin a zauren majalisar, inda ya ce ya mamaki yadda ya jiyo muryoyin ɗaliban suna gabatar da ƙorafinsu akan wannan teburi na Inda Ranka. Har ma ya ƙara da cewa abin mamaki ne a ce majalisa tana nan hayyan afiyan, amma a ce wasu mutane daban suna komawa gefe tare da cin zarafin ɗaliban. Ɗan majalisan ya bayyana takaicinsa, inda ya ce kusan kaso 70% na ɗaliban da ke wannan makaranta sun fito ne daga gidajen da ba su da ƙarfi. Ya ƙara da cewa duk ɗalibin da aka tilasta masa biyan waɗancan kuɗi, to babu shakka an ƙware shi. Na haka ya nemi majalisa da kafa wani kwamiti na gaggawa. Ga dai lokacin da yake neman majalisar ta sahale wajen kafa wannan kwamiti da zai wannan bincike.
Wannan report da na ji jiya a Inda Ranka game da ɗalibai na makarantar College of Health. Ƙorafe-ƙorafe da na ji game da yadda ake karɓar waɗansu kuɗaɗe a hannun ɗalibai. Da girma kakakin majalisa, abubuwan da waɗannan ɗalibai suke bayani a kai shine akwai charges ko kuma kuɗaɗe da aka dinga karɓa waɗanda ɗaya ba ba su receipt ba, sannan kuma har issue ɗin ta involving karɓar kuɗaɗen har da shugabancin ɗalibai a
To a lokacin da shi Honorable ike neman majalisa ta kafa wannan kwamiti, shugaban majalisar ya sanya mako 2 ga wannan kwamiti domin ya je ya bincike ya kuma kawo rahotonsa. A jiya ne dai, idan mai sauraro zai iya tunawa, waɗannan ɗalibai suka shigo ƙwansu da kwarkwatarsu ɗauke da wata wasiƙa wata suka rubuta a matsayin koki. Ƙunshin takardar ya bayyana cewar waɗannan ɗalibai suna neman gwamnati da ma sauran masu ruwa da tsaki kan siwa Allah da ma'aiki su ƙwato musu haƙoƙinsu ga hukumar gudanarwar wannan kwaleji. Domin kwatin da fari sun biya kuɗin registration matsayin naira 120,000 da ɗoriya. To amma daga baya sai aka ce wai makaranta ta yi laifi, da haka tare da za a ci makaranta ɗalibai ne za su biya. A nan ne fa suka zo suka ƙara biyan naira 20,000, sannan suka ƙara biyan naira 50,000. Sun dai biya kuɗi a kufi a kufi har kusan naira 100,000 da ɗoriya, amma ba tare da an ba su rasiti ba. Haka ne sanya waɗannan ɗalibai suka ce zaman duniya su fa ya gigita, kuma in aka ci gaba da tafiya a haka ba a san abin da zai iya zuwa ya dawo ba. Lamarin da ya sanya ɗaliban suka gabatar da ƙorafi. To amma dai Allah shine maje roƙon bawa, domin kuwa jim kaɗan bayan gabatar da ƙorafin ɗaliban sai kuma ga majalisar ta ɗauki wannan mataki. To abin jira dai a gani shine wannan mako 2 da majalisa ta sanya domin dai fitar da a'i da karogo. In Allah so ya yarda za kuma mu ci gaba da bibiya. Allah kuma ya sanya mu dace. To har yanzu dai manyan malamai a nan Kano da kuma ƙungiyoyin ci gaban al'umma na ci gaba da martani game da dakatarwar da tsagin majalisar malamai ta Kano ta yi wa shugabanta Malam Ibrahim Khalil.
A jiya ne dai wannan tsagi yi sanar da dakatar da malamin, kuma a daren jiya sai ga wata sanarwa ful a wani ɓangaren, shi kuma ya ce yana nan daram tare da shehun malamin. Sakataren majalisar dai Dr. Sa'id Ahmad Tukawa shi ne ya fito a daren jiya tare da lissafa wasu malamai da ya ce daram dam suna tare da shugabancin Ashek Ibrahim Khalil.
Jagororin zauren haɗin kan malamai da ƙungiyoyin musulunci na jihar Kano sun samu labarin wata sanarwa da waɗansu mutane suka bayar, suna masu ikirarin sauke Sheikh Ibrahim Khalil daga shugabancin majalisar malamai ta ƙasa reshen jihar Kano, tare da ayyana wanda suke sha'awar ya shugabance ta. Jagororin suna masu tabbatarwa da al'umma cewa ba da yawunsu aka yi wannan jawabi ba, kuma ba sa goyon bayansa.
To har yanzu dai malamai daga ko'ina na ci gaba da nuna mubaya su ga shi Sheikh Malam Ibrahim Khalil. Inda a yau a Sheikh Abdullahi Idris mai ɗan Podio Islamic Center da ke Ɗorayi shi ma yawan taron manema labarai na gaggawa ya kuma nuna mubayarsa ga Sheikh Ibrahim Khalil. Har ma ya ƙara da cewa matuƙar aka bari siyasa ta tasiri akan wannan tafiya, to babu shakka babu wani bango da al'umma za su iya dafawa domin dai samun mafita.
Ba su kawo wani saban Allah ta'ala ko sabawa addini ko kaucewa shari'a musulunci ko ƙwaya ɗaya ba. Kawai sun ce baya jituwa da gwamnawa ne, baya jituwa da shugaba ne, baya jituwa kuma da gwamnawa ne. To idan baya jituwa da gwamnawa ne, kai shugaban ka ne na addini fa, sai ka ɗaura ɗamaran yaƙi da shugaban addini akan baya jituwa da shugaban siyasa? Ai nan ai ba hikima ai. Yana nan akan kujerarsa a gurin ɗaukacin malamai na gaske, ba malamai je kana yi ka ba.
Su ma dai gamayyar ƙungiyoyin al'umma a nan Kano ƙarƙashin jagorancin Kwamarar Haruna Ayagi sun irin wannan taro. Har ma Kwamarar Haruna Ayagi ya cikakken bayani ga manema labarai cewar ya yi mamaki ganin cewar ƙungiyoyi guda biyu, majalisar malamai da kuma ƙungiyoyi irin nasu, su kaɗai ne suka rage ba tare da siyasa ta musu farraƙu ba. Amma abin mamaki, a wani tudu a wani gangare sai suka jiyo yadda siyasa take neman shiga zoren malaman Kano ko kuma majalisar malaman Kano. Inda ya kira da malamai da su tashi su farka su kuma dogon tunani wajen kaucewar shigar da siyasa a wannan tafiya tasu.
Dan jan hankali ga malamanmu shine ganin yadda ƙungiyarsu sun sakaci siyasa ta shige ta, ina roƙonsu su gaggauta yadda za a yi su fitar da siyasar nan su ɗinke barakarsu, in ba haka ba za ta shafi duk wata ƙungiya take jihar Kano. Dalili ko shine su ne ƙungiyar malamai wanda ba ɓangarorin da babu. To yanzu sun soma samun matsala a tsakaninsu, ita kaɗai ta rage a duk Kano, ƙungiyoyi biyu ne ya rage.
Kwamarat Haruna AA Ayagi kenan. Yanzu kuma sai wani ƙwaƙwaran bincike da aka gabatar inda a gano dalilan da ke haifarwa da mata nan karwa. Wakiliyarmu Salma Nasir Yahaya tana da ci gaban labari.
Hukumar Lafiya ta Birtaniya ta ce, nankarwa ba ta cutarwa don ba ta janyo wata matsalar kiwon lafiya. Alama ta farko da watakila mace za ta ji idan nankarwa za ta fito mata ita ce, za ta ji ƙaiƙayi kan fatarta. Haka zalika idan ta daɗe a jikin mace, takan koma ta zama ba a ganinta sosai ko kuma ta zama kamar tabo mai haske. Idan daga cikin dalilin da hukumar ta ce suke janyo nankarwa sun haɗa da idan mace tana amfani da mayukan shafe-shafe ko wasu ƙwayoyin magani ko ƙiba ko rama cikin ƙanƙanin lokaci. Hukumar ta ƙara da cewa masu ciki da dama na yin nankarwa, inda mai juna biyu kusan 8 a cikin 10 ke fuskantar wannan yanayi. Idan mace ta ƙara jiki fiye da kima a lokacin da take da ciki, akwai yiwuwar ta samu nankarwa. Mata da dama dai na ƙara kilo 10 zuwa kilo 12.5 a lokacin da suke da ciki. A cewar hukumar, amma hakan ma dai ya bambanta a tsakanin mata. Sai dai hukumar ta bayar da shawarar cewa yana da kyau mace ta ci abinci mai gina jiki a lokacin da take da ciki.
To an gaida Salma. Masauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. A nan ma dai makarantar Jammaji Academy da ke nan Kano ta fara yin admission domin yin karatu a azuzuwa da ke ƙofar Kabuga. Akwai tsari da zai ba ku damar ɗaukar darasi a cikin aji sau biyu ko sau uku ko ma sau biyar a kowane sati. Waɗannan tsare-tsare dai za su amfanar da ɗalibai maza da mata, musamman ma 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da ma'aikatan kamfanoni masu zaman kansu.
Masu sha'awar shiga sai su hanzarta zuwa ofishin Jammaji Academy da ke Randa Bawul ɗin Tal'udu domin sayan fom don yin rijista. Ana buɗe ofishin Jammaji a kullum tun daga ƙarfe 9 na safe har zuwa ƙarfe 7 na yamma. Wannan dai sanarwa ce daga shi kansa Malam Kabiru Musa Jammaji, marubuci kuma mai shirya fina-finan Turanci. Ba a nan take ba, wai an danna bodari ta ka sa'ilin da gwamnatin Kano ta kwashe 'yan mari na unguwar Akwa a nan Kano, sai ta sansaninsa a hukumar Hizba. Abin mamaki shine yadda aka ga guda daga cikin 'yan marin ya tsunduma shan barasan da hukumar Hizba ta kama. Wakilinmu Zakariya Adamu yana da ci gaban labari.
Ana zargin ɗan marin ne da lallaɓawa inda ake ajiyar giyar da aka kamo, inda ya bi dare ya ɗauko kwalbar giya da kwankwaɗe a barsa. Tun a daren ake zargi ya fara maye da marisa. Tun da fari dai wannan matashi yana ɗaya daga cikin wanda aka ceto su daga wani gidan mari da ke 'Yar Akwa. An kawo su ofishin Hizbar ne kafin iyayensu su zo su karɓe su. Daga ƙarshe dai jami'an Hizbar sun yi ram da shi. Ga ma tattaunawarsu da kwamandan Hizbar a Sheikh Muhammad Harun Ibn Sina.
Da safin nan na tashi na zo zan sayi abinci a nan bayan nan. Sai na gani cewa ba wannan ba ne kuro. Akwai wani kuma a bayan nan. Kuma babu mai gani na. Akramakallah, sai na yi sikom a tentation.
Inna lillahi.
Kwalba ɗaya na sha.
La.
Tuba nake. Gafarta.
To Allah shirye ka.
Amin.
Yanzu kuma sai babbar kotun jiha mai lamba 6 ƙarƙashin mai shari'a Usman na Abba, inda kotun ta yanke wani magidanci mai suna Aminu Inuwa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Tun a shekarar 2019 dai Aminu Inuwa ya kashe matarsa mai suna Safara'u Mamman a unguwar Gwazaye da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, ya kuma binne ta a gidan. Tun a lokacin da aka fara wannan shari'a dai, lauyan gwamnati Barista Lami da Soron Ɗinki ya gabatar da shaidu uku, kuma kotun ta gamsu da shaidun da Lamiɗan ya gabatar. A yau kuma kotun ta yi karatun baya, da ƙarshe kuma ta samu wannan magidanci da laifi dumu-dumu na kisan matarsa dalilin ɗumaman tuwo, inda kuma ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Kamar yadda sashen na mai ban tsoro na 221 ya taka rawa akan laifinsa. Allah ka kiyashe mu. Wakilin Amin Abdu Baka Noma ya zanta da lauyan magidancin Barista Mustapha Idris, wanda ya ce za su yi nazari kan wannan hukunci da kotu ta zartar.
Ba za mu iya cewa komai ba, mun gamsu ko ba mu gamsu ba. Wannan shari'a ce alkali yayi ya faɗi ra'ayinsa daidai da abin da ya fahimta da shari'a. Mu kuma yanzu ya rage gare mu mu je mu nazari akan shari'a. Idan muka yi nazari mun ga da akwai buƙatar yin haka, sai mu.
To Allah Ubangiji ya kiyashe mu, ya sa mu fi ƙarfin zuciyar mai sanya mu fi ƙarfin shaidani. Shi ma dai alƙalin babbar kotun shari'ar musulunci da ke Fage, mai shari'a Malam Kamil Garba mai sikeli. Kotun ta yi watsi da buƙatar lauyan dakataccen dagacin saya-saya wajen dawo masa da rawaninsa. A zaman kotun na yau dai kotun ta ce za ta ci gaba da shari'a, sannan kuma ta saka ranar 4 ga watan 11 domin dai ci gaba da wannan shari'a. To wannan kenan. Yanzu kuma sai batun tsaftar muhalli, inda kwamitin da gwamnatin Kano ta kafa domin kula da tsaftar muhallin kamfanonuwa, musamman ma masu zaman kansu, ya ci gaba da ran gadi domin dai duba yadda tsaftar kamfanonuwan yake tafiya da ma kaucewa watso da gwalan masana'antu cikin al'umma. Aminu Baka Noma dai yana cikin 'yan tawagar, ga ma dai rahotonsa.
Kwamitin ƙarƙashin sarkin tsafta kuma mataimakin gwamna na musamman akan tsaftar, wato Alhaji Jafar Gwarzo, tare da wasu mataimaka ne da suka kai ziyarar duba yadda kamfanoni ke gudanar da ayyukansu ba tare da cutar da al'umma ba. Kwamitin da sun ziyarci wani kamfanin shinkafa wanda suka samu korafin jama'a kan dattin shinkafar da kuma wani kamfanin sarrafa baƙin mai. Kuma kwamitin ya gamsu da yadda wannan kamfanoni suka gyara matsalar da ake kuka da su, har ma sarkin tsaftar ya filin inda ran bayanin yadda suka samu waɗannan kamfanoni.
Mutane sun yi ƙorafi da dama shekarun baya akan kamfanin Salasa. To a yayin wannan aiki sai wani hayaki mai guba mai cutarwa yake damun mutanen Ja'in. Ta kai ma an taɓa rufe kamfanin ta hanyar majalisar dokoki ta jihar Kano. To alhamdulillah, mun zo mun gani an samu ci gaba fiye da abin da ya afku a baya.
Sani Aliko Mai Shanu shine babban manaja a wannan kamfani na bakin mai, ya bayyana farin cikinsa da yadda kwamitin ya yaba musu bisa yadda suka gyara ayyukan da suke yi.
Wannan wato jama'a da suka zo yau, na yi matuƙar farin ciki saboda gari ya koriji duk abin da za a zo a faɗa a kan kamfani na da zancen maganan wari ko zancen maganan abubuwan da yake fita, su sun zo sun gani, sun tabbatar cewa yanzu babu wannan abu saboda matakai da muka ɗauka da abubuwa da muka yi.
To an gaida Baka Noma. A nan kuma shugaban jami'an Maryam Abacha American University Nijar da Najeriya, kuma shugaban gidauniyar Abubakar Adamu Gwarzo Foundation, Profesa Adamu Abubakar Gwarzo, yana miƙa saƙon ta'aziyarsa bisa rasuwar magajiya Ɗan Batta Makoɗa, Hajiya Halima Lasan.
Ga iyalanta da kuma dukkanin al'umma baki ɗaya wacce ta rasu a ranar Juma'a da ta gabata. Duba da irin gudunmawar da take bayarwa wajen waƙoƙinta kan ilimi, kare haƙƙin ɗan adam, zamantakewa da kuma himma wajen neman na kai da ma sauransu. Shugaban ya tabbatar da wasu al'amura da wanda marigayiya ta gabatar a rayuwarta. Don haka ya sanya sunan Magajiya Ɗanbatta kan ginin makarantar horar da lauyoyi ta Jami'ar Ma'un, da kuma ba da digiri ga waɗanda suka ba da gudunmawa bayan sun rasu. Dama dai an yi wannan tunani tun kafin rasuwarta, amma lokacin da tana raye an tara mata kuɗi domin dai kula da rayuwarta. Har ma a lokacin shi Furofesa Gwarzo ya ba ta naira miliyan 1 domin da ci gaba da rayuwa da kuma neman magani. Sanarwa daga Darakta Adamu Abubakar Gwarzo Foundation, Musa Abdullahi Sufi. Kafin mu je ga sakonnin ra'ayoyinku, cibiyar koyar da zaman aure da kasuwanci a musulunci da kuma bayar da shawarwari tana sanar da al'umma cewar tana ci gaba da faɗaɗa ayyukanta. Har ma take sanar da masu shirin yin aure maza da mata da maɗaukacin ma'aurata da 'yan kasuwa maza da mata cewar an sake buɗe sayar da fom don shiga wannan makaranta akan kuɗi ₦1,000 kacal. Ga masu buƙata za su iya samun wannan fom a makarantar Nana Aisha wadda take jikin masallacin Umar bin Khattab kan titin Zaria Shataletalen Dangi. Sai kuma kantin sayar da kayayyakin adaidaita sahu na TY Chansa General Enterprises da ke kan titin Mandawar mazaunar Tanko, ko kuma tuntuɓe su akan lambar waya 08060846703. Ana gudanar da karatun ne a wannan cibiya a ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 12 na rana. Har ila yau ana koyar da wannan karatu a makarantar Nasara Academy wadda take dab da shiga ƙofar famfo, wato ƙofar Duka Wuya. Wannan dai sanarwa ce daga daraktan wannan cibiya, Dr. Hayatanku. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani ƙanin yaro mai suna Nazir Umar mai shekaru 13 a duniya. Wannan yaro dai ina fama da lalurar kunne, kuma mahukunta suka ce sai an sai masa abin ƙara ji, ana kuma sai da shi ne akan ₦150,000. Don haka ake roƙonku ya bayan Allah da a taimaka wannan yaro. Sai kuma takardar wata ɗaliba da ta nemi a saka sunanta da ta samu gurbin karatu a kwalejin legal da ke nan Kano. Wannan ɗaliba dai tana neman kuɗin registration ₦15,000 a matsayin kuɗin da za ta yi registration. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takardar wata baiwa Allah mai suna Amina Muhammadu wacce ta haihu asibitin Murtala, amma haihuwa ta ɗan zo da tangarɗa, da haka aka rubuto mata takarda da za a sai magani ₦10,000, kuma mijinta ya zo da wannan takarda ba shi da yanda zai, da haka ake roƙon ku ya bayan Allah da a taimaka. Duka duka kuma a nan shirin Inda Ranka zai daga aya. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Amin Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Baban Ladi, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba, sai kuma Muhammad Abba Abdullahi suka sarrafa na'ura don sada da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.